Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya kira ga shugabannin ƙasashen duniya da wato da su hanzarta samarwa ƙasarsa da makamai yayin da suke ci gaba da faɗa da Rasha akan mamayar da ta yi wa ƙasarsa. A jawabin da ya yi a taron tsaro na bana da ke gudana a Munich, Mr. Zelensky ɗin ya ce duk wani jinkiri zai kasance babban kuskure. Tun farko, Sakatare General na ƙungiyar tsaro ta NATO Jens Stoltenberg ya yi bayani akan muhimmancin ci gaba da zuba jari a harkar tsaron nahiyar Turai.
President Putin wants another Europe. He wants a Europe where he control a neighbor.
Ya ce shugaba Putin na son ya samu wata nahiyar Turai da zai riƙa iko da ƙasashe makwabta. Don haka ya kamata mu ci gaba da zuba jari a harkar tsaro. Ba a dai gayyaci Rasha ba a taron na bana, amma China za ta tura da ɗaya daga cikin manyan jami'an diplomasiyyarta. An yanke wa wani ɗan leƙen asirin Birtaniya hukuncin ɗaurin shekara fiye da wato shekaru fiye da 13 a gidan kaso bayan an same shi da laifin miƙa takardun sirri ga Rasha. David Smith ya yi aiki a matsayin mai gadi a ofishin jakadancin Birtaniya da ke Berlin, inda ya amfani da mukaminsa wajen karɓar takardun sirri na tsawon shekaru 3.
Police wouldn't discuss further details of what Smith is thought to have passed on.
Wakilin BBC ya ce 'yan sanda ba su yi ƙarin haske akan takardun sirrin da ake zargin ya miƙa wa Rasha ba, amma abu ne da ya jefa rayuwar ma'aikatan ofishin jakadancin Birtaniya cikin wato cikin haɗari. Sai dai Mr. Smith ɗin ya faɗa wa kotun cewa ya shiga cikin wani hali na damuwa bayan da suka rabu da matarsa, wadda 'yan ƙasar Ukraine ce, kuma ya yi haka ne domin ya kawo naƙasu ga muradun Birtaniya. An baza jami'an 'yan sanda a sassan birnin Legas na Najeriya domin daƙile tarzomar da ta ɓarke wadda ake kyautata zaton tana da nasaba da matsalar ƙarancin kuɗin da ake fuskanta.
Reports say some major banks in the city remain closed.
Wakilin BBC ya ce rahotanni sun ce wasu manyan bankunan kasuwanci da ke birnin sun ci gaba da kasancewa a rufe. A riƙa jin ƙarar harbe-harben bindiga kuma an toshe manyan hanyoyi da dama, inda wasu an yi amfani da tayoyin da ke ci da wuta. 'Yan sanda sun ce sun da doka da oda a gundumar Mile 12, sun kuma ɗora alhakin tashin hankalin akan ɓata gari. To, labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Bayan kwana ɗaya da aukuwar girgizar ƙasar da ta yi sanadin mutuwar mutum akalla 42,000, an samu ƙarin mutum biyu masu sauran numfashi da aka ceto daga ƙarƙashin baraguzai a kudu maso gabashin Turkiyya. Ma'aikatan lafiya na kula da wani yaro mai shekara 13 da wani mutum mai shekara 34 a garin Antakiya. Sai dai an samu labari mai sosa rai da ya shafi wasu yara biyar da iyayensa 'yan Siriya waɗanda suka tsira daga girgizar ƙasar, amma sun rasu sakamakon gobarar da ta tashi a wani gidan da suka koma a tsakiyar Turkiya. Iyalin na zaune ne a garin Nurdigi a kudu maso gabashin Turkiyyar, inda girgizar ƙasar ta yi kamari sosai. Ba a dai san abin da ya wato ba a dai san abin da ya janyo gobarar ba a sabon gidan da suka koma a yankin Kunya. Yaran da suka rasu suna da shekaru tsakanin 4 da 13. An soma taron addu'o'in ɗaya daga cikin shahararrun mawaƙan rap na ƙasar Afirka ta Kudu, wato AKA. Mawaƙin, wanda ainihin sunansa Kieran Forbes, ya mutu ne sanadin harbin bindiga da ya faru a makon da ya gabata a Durban, a abin da 'yan sanda suka ce kisan kai ne. 'Yan sanda na wato 'yan sandan na neman wasu mutane biyu da kyamarorin tsaro suka ɗauki hotonsu lokacin da suka aiwatar da harbin. Ana sa ran jama'a da dama ne za su hallara wato taron addu'o'in da ke gudana a Sandton da ke Johannesburg. To, ƙarshen labaran duniyar kenan.
To, gaida Raliya Zubairu ta karanto mana labaran duniya daga ofishinmu na Abuja. To, za mu faro rahotannin namu ne da batun dambarwar canjin kuɗi a Najeriya, inda da wato da sanyin safiyar yau Juma'a ne aka fara samun tashe-tashen hankula kan ƙarancin sabbin takardun kuɗin, har ta kai ga jin karar harbe-harbe a wasu wurare. Rahotanni dai sun ce fada ya barke a wasu yankuna akan babbar hanyar Legas zuwa birnin Badin da wasu manyan biranen ƙasar. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Ko da Ke zaman lafiya ya dawo a yankin Mile 12 zuwa Ojota da wasu sassan birnin Lagos bayan jami'an tsaro na 'yan sanda da sojoji sun drama matasa a ƙoƙarin su na dawo da zaman lafiya a yanki. To sai dai har kawo wani lokaci ana shi da gungun matasa da suka ɗana tarkon ci gaba da tayar da zaune tsaye don nuna adawar su kan sabuwar manufar gwamnatin tarayya. Wasu matasa a yankunan Mile 12 da ke da Ojota sun yi ta kai hari kan matafiya tare da haifar da rudani. Wani abu da ya tilasta matafiya neman mafaka domin tsira da rayukansu. Na tambayi shugaban babbar kasuwar Mile 12 ta ƙasa da ƙasa, Alhaji Shehu Sambam, halin da ake ciki a yanzu.
Abin da ya faru, yara ne waɗanda suke neman wata dama ko su sata ko kuma su tada hankali. Su ne suka je ba ma cikin kasuwa ba ne, can ne baya ƙarƙashin gada suka je suka kunna tayoyi. To kuma cikin ikon Allah da aka kira na gaya ma abin da ya faru, nan da nan muna da sojoji a kasuwa. Na kirawo shugaban sojojin namu na kasuwa, muka kuma gaya wa 'yan sanda, kuma aka je aka kore su.
To sai dai har yanzu a Lagos ɗin dubun dubatar mutane sun yi cicirindo a reshen babban bankin Najeriya da ke a tsakiyar birnin Lagos saboda su mika tsoffin takardun kuɗi don a musanya musu da sabi. To amma ma'aikatan sun bar su hannu rabbana.
Allah ne ya kyauta, mutane suna cikin tsoro da zulumi domin cewa gudun kare asara. Gaba ɗaya yanzu haka ba ma'aikatan masu zo su saurari mutane.
A jihar Ogun kuwa matasa ne suka tattare babbar hanyar Magboro wanda suka hana motoci wucewa bayan sun cinnawa tayoyin wuta akan tsakiyar babbar hanyar. Wasu matafiya kan manyan hanyoyin ƙasar sun bayyana cewa zanga-zanga da ke faruwa babbar hanyar Lagos Ibadan ta jefa su cikin halin tsaka mai wuya. A wasu sassan ƙasar ma, kamar a garin Ore da ke a wajen Akure, babban birnin jihar Ondo, matasa sun kange babbar hanyar wanda suke kira ga gwamnatin tarayya da babban bankin ƙasar da su dakatar da sabuwar manufar kan takardun kuɗin. Rahotanni da muka samu daga jihar Rivers ma dai zanga-zangar ta barke a yankunan Diobi da Mile 1 da ke a Fatakwal jihar. A yi ta cinnawa bankuna wuta inda jama'a suka fita kan tituna suna zanga-zangar nuna rashin amincewarsu da sabon fasalin naira. A halin da ake ciki a ƙasar, wasu gwamnonin jihohin Najeriya 10 sun shigar da kara gaban kotun koli inda suke kalubalantar gwamnatin tarayya da babban bankin Najeriya kan manufar bullo da sabbin takardun kuɗi. To sai dai duk da kotun koli ta ɗage sauraron ƙara zuwa 22 ga watan Fabrairu, gwamnatin tarayya ta hannun shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya sanar a cikin jawabin da yawa al'ummar ƙasar a jiya cewa za a iya ci gaba da amfani da naira 200 kaɗai, amma sauran takardun kuɗi wato naira 500 da 1,000 an dakatar da amfani da su a matsayin takardun kuɗin ƙasar, sai dai a yi amfani da sabbin kuɗi da aka ƙirƙiro. To sai dai talakawan ƙasar na cewa a yanzu haka babu sabbin takardun kuɗin na naira a bankuna ko a hannun masu POS, saboda haka ba su da mafita in ba su fito su yi zanga-zanga ba. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To game da wannan batu, gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya umarci al'ummar jihar da su ci gaba da amfani da tsofaffin takardun kuɗi na naira 500 da 1,000 bayan da shugaba Muhammadu Buhari ya jaddada matsayin babban bankin ƙasar na soke amfani da su. A wani jawabi da gwamnan ya yi ga al'ummar jihar a jiya Alhamis, ya bayyana shirin canja kuɗin a matsayin wani makami da jigajigan jam'iyya mai mulki da wasu makusantan shugaba Muhammadu Buhari suka bullo da shi domin hana ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ta APC Bola Ahmed Tinubu samun nasara a zaɓen 25 ga watan nan na Fabrairu. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
A cikin wannan jawabin na fito na fito, wanda ya zo sa'o'i bayan shugaba Buhari ya gabatar da nasa kan batun na canjin kuɗi, gwamnan na jihar Kaduna ya bayyana shirin a matsayin na rashin imani wanda ya jefa talakawan ƙasar cikin tsananin wahala da tagayyara. Ya ce gwamnan babban bankin ƙasar da wasu mukarraban shugaban sun yaudare shi cewa an bullo da shirin ne da nufin daƙile 'yan siyasa da suka tara maƙudan kuɗaɗe domin sayan ƙuri'a a lokacin zaɓe. Amma a zahiri, in ji gwamna El Rufa'i, an yi hakan ne domin cimma ɗaya daga cikin wasu manufofin siyasa uku da suka haɗa da har da sa sojoji su yi juyin mulki.
Tun da ɗan takararmu Asiwaju Bola Tinubu ya samu nasarar lashe zaɓe fidda gwani, kuma ya ƙi ɗaukan ɗaya daga cikinsu matsayin abokin takararsa, sai suka fito da maganar wannan canjin kuɗi domin tabbatar da ɗan takararmu bai samu nasara ba. Burinsu shine ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda uku su faru. Na ɗaya, a ƙi samar da wadatattun sababbin kuɗi nan domin al'umma shiga cikin matsanancin wahala su ƙi zaɓen jam'iyyar APC domin su ce laifinta ne. Na biyu, tabbatar da rashin wadatattun sababbin kuɗin nan Tare da wannan wahalar ta ƙarancin man fetur wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa ba tare da wani dalili ba, yadda ko zaɓen 2023 ma ba za a iya yi ba. Wanda hakan dole zai sa a yi gwamnatin riƙon ƙwarya a ƙarƙashin wani tsohon janar na soja, ko kuma waɗannan wahalhalu na ƙarancin kuɗi da man fetur, ƙarancin abinci da sauran abubuwa na rayuwa su sa al'umma su tayar da tarzoma ta yadda sojoji za su fito don a yi juyin mulki.
Daga ƙarshe gwamnan na Kaduna ya buƙaci al'ummar jihar da su yi biris da duk wani wa'adi da shugaban ƙasar ko gwamnan babban banki suka saka.